Sai kuma abu na gaba, magana akan haƙƙin miji akan matar shi. Lallai miji yana da haƙƙi akan matar shi. Abu na farko wanda shine asali shine biyayya. Dole mace ta bi miji sau da ƙafa, ina yi bari na bari, da kuma guje ma duk wata hanya da zai kai ta saɓa wa mijinta. Miji bin shi ake, miji biyayya ake mishi da ɗa'a. Idan ya yi umarni aka saɓa, to ana faɗa cikin fushin Allah. Abu na farko kenan, yi mishi biyayya. Abu na biyu, idan za ta fita ta nemi izininsa. Dole mace in za ta fita gidan miji ta nemi izini. Kuma ba neman izini za ta yi ba wai kamar ta ba shi labari, mai gida zan je wuri kaza. A'a, mai gida idan ka ba ni izini zan je wuri kaza. Ko muna da wuri abin nan wani sabga, ko muna da wani shagali ko wani sha'ani, in ka ba mu izini ka yarda za mu tafi. To wannan ya kamata mata su duba wannan ɓangaren sosai. Ba haka ba kawai za ki sa ƙafa ki fita, ko kuma ki tambaye shi a fuska na labari cewa za mu tafi wuri kaza. In ya so in bai so ba sai kin tafi. Manzo Allah ce duk matar da ta fita daga gidanta ba tare da izinin mijinta ba, to Allah ya tsine mata albarka. Abu na uku, dole idan ya kira ta zuwa ga buƙatan shi ta amsa mishi kira. Don lokacin da mijinki ya kira ki zuwa ga buƙata, in ba baki da lahiya ba, rashin lahiya na haila ko rashin lahiya na wanda ba za ki iya amsa mishi kira ba don baki da lahiya. In ba haka ba lahiyan ki lau, mijinki in ya kira ki zuwa ga buƙatunsa ki amsa mishi kira. Ko da kin zuba ƙosai ko masa a cikin tanda ya fara dahuwa baki juya shi, mai gidanki ya kira ki, ki bar wannan abu ki amsa mishi kira. Ƙosan ya ƙone, daga baya za a gyara wurin. Don haka haƙƙin miji ne akan matarsa duk lokacin da ya buƙace ta, a ko a ina ne, kawai ya amsa mishi kira. Wannan haƙƙin miji ne akan abin da ya shafi matarsa. Sai kuma daga cikin haƙƙoƙi shine yi mata ladabi. Namiji shi zai ba matarsa ladabi. Wannan haƙƙi ne namiji akan matarsa ya ladabtar da ita. Idan ta yi ba daidai ba, ya mata wa'azi, ya mata nasiha, ya bi dukkan mataki da ya dace wanda musulunci ya yarda. Kai in ta kai a bugo ma ana bugo. Kamar yadda Alƙur'ani ya yi magana cewa wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna wahjuruhunna fil madaji' wadribuhunna fa in ata'nakum fala tabghu 'alayhinna sabila inna Allaha kana 'aliyyan kabira. To wannan kaman farawa ne akan bayani game da abin da shafi haƙoƙin miji akan matar shi. Kuma haka daga cikin haƙoƙin miji akan matar shi, kar ta shigo da wani gidan shi wanda shi baya so. Duk mutumin da mai gidanki bai so ya shigo cikin gidan shi, to bai kamata ki bar shi shigo cikin gidan shi ba, kowane ne shi, kowane ne. Saboda wannan haƙƙi ne na miji. Idan ya ce karki tai wuri kaza wuri kaza, karki tafi. In ya ce wane da wane da wance bai so su zo gidan shi, gidan shi ne, to kuma dole ki tsaya a inda ya tsaya da ki. To wannan kaga idan muka dubi wancan ɓangare haƙoƙin mace akan mijinta da kuma haƙoƙin miji akan matarsa, idan muka haɗa sai kaga abubuwa ne masu muhimmanci kuma wanda yana da kyau kowane musulmi ya maido hankali zuwa gare shi da musulma. Domin idan mace ta ba mijinta haƙƙin shi, shi ma ya ba ta haƙƙinta, sai a zauna lahiya. Amma kaji mace tana ƙara, tana faɗa, to an danne mata wani haƙƙi ne. Da kaga mace tana ƙara, an danne mata wani haƙƙi ne. Ko mafi yawanci su ma matan suna sa mazajen su dinga ƙara domin suna danne haƙƙin mazaje ɗin. To ya kamata kowace ta san haƙƙoƙin mijinta a kanta, kuma kowanne ya san haƙƙoƙin matar shi a kan shi. Wata wannan hanya ne za mu kawo ƙarshen kowace matsala akan abin da ya shafi wannan ɓangare. Na'am.